Wannan kasuwa kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda za su jagoranci wannan zaɓe. Kamar yadda kuke kallo, muna tare da wannan matashi tsawon lokaci. Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Almustapha na Alhaji Bashiru Mai Hula, Sabuwar Kasuwa, Gusau.
To, menene matsayinka a wannan kasuwa?
A matsayina a wannan kasuwa, ni sakatare ne na ƙungiyata ta masu sayar da hula da masu wanke hula a cikin wannan kasuwa.
To, gashi an shirya zaɓe, kuma ƙarshe zaɓen ba a gudanar da shi ba. Shi me ya kawo cikas rashin gudanar da wannan zaɓe a yau?
A gaskiya babban dalilin abin da ya sa ya dakatar da wannan zaɓe, ya sa ba a yi shi ba, shine tsare-tsaren da an ka yi a gaskiya ba su da inganci. Domin a tsare-tsaren da an ka yi, wasu sun zo suna cewa gaskiya ba a yi tsare-tsare mai kyau ba. Especially shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya na jiha ya halatta wannan taro, amma shi ma irin yadda ya zo ya ga tsare-tsaren, to bai ga ingancin ko sahihancin abubuwan da an ka shirya akan yin wannan zaɓe ba. Wannan dalili yasa ya ba da shawarwari akan cewa tunda akwai kwamiti na caretaker, bi ma'ana akwai dattijan kasuwa waɗanda ke tsara komi, waɗanda uwaye ne a cikin wannan kasuwa, ya ba su cewa ya ba su lokaci da su je su hitar da kwamiti na mutum 5. Wannan kwamiti na mutum 5 waɗanda sun ka yadda da su, sun ka yadda da sahihancin su, mutanen kirki ne, su turo mai su domin su zauna su ga wani irin tsare-tsare ya kamata a yi domin a yi zaɓe mai inganci.
To, kun gamsu da wannan ku?
A insha Allah mu mun gamsu, domin muna son duk abin da za a yi, a yi shi a bisa gaskiya, a bisa adalci, kowa bai ga an cuce shi ba. Domin idan aka ce a yi abu ba bisa tsari ba, ba bisa ka'ida ba, to wani zai hito gehe ya ce an cuce shi. Amma muddin aka tsaya aka inganta abun, aka yi shi, duniya ta ga yadda an ga shi, an yi shi sahihi ne, to babu mai hitowa ya ce an zalunci wani, insha Allah.
To, muna godiya.